Auratayya menene ya kamata a kalla? Bangaren maza ya ce, idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu, in lam tafa'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Sai ba da wasu ƙa'idodi guda biyu, wasu hanyoyi guda biyu, wanda ya zo neman aure gidanka na diyarka ko uwa ko dai wata wadda kake mawalici ko wace ce. To shine ya ce ku dibi abubuwa guda biyu. Na farko a dibi addinin shi. Kenan shawara ta farko ta ma'aikin Allah shine addini. In babu addini kaga komai ya ɓaci, ita ke gaba. Ana gano addinin mutum ne kuma farko a auna wato ibada da kuma wuraren ibada. Malamai suka ce yana zuwa farko ka ce to ina ne masallacin ka, wani masallaci kake sallah, ko da an tashi neman ka haka sai ka je na zai ce maka. Inda an ce ibada sallah ta fi komai girma, kenan a fara da sallah. Ka je masallacin da yake sallah, yana da masallaci ko kuwa bai damu da sallah ba. Kaga bai damu da sallah ba kaya sun ɓaci. Haka a duba abin da ya shahiri ibada ta zahiri, wanda gwargwado ana iya samun shaida, sai a ta tambaye mutane. Wannan tambaya kuma ba laifi ba ce, kuma wanda aka tambaya kuma ya ba da amsa inda ya ga gaskiya ba laifi ba ne. To wannan farko a bincike addini kenan. Wannan alaƙa tsakanin shi da Ubangiji shine addini. Na farko dai a samu cewa alaƙa shi da Allah gyararra ce, yana bauta ma Allah. Sannan hikima a cikin nan, in ka ba shi auren zai tarbiyyantar da ita, za ta bauta ma Allah ita ma, tunda shi ma mai bauta Allah ne. To sannan sai abu na biyu sai ya ce wa khuluquhu, da kuma ɗabi'un shi. Ko da akwai addini, yana sallah, yana da wasu ayyuka na ibada tare da musulmi, kuma sai an ga ɗabi'un shi, yaya halayen shi take, yana girmama mutane, yana jin maganar mutane, yana darata mutane, ko kuwa a baya sauraron kowa. Nan kuma sai a auna, domin mu'amala ce na wurin. In bai da haƙuri ko bai girmama mutane ko bai ganin kimar mutane, an kulla alaka, dole sai an samu saɓani. Idan an samu saɓani sai an kai zuciya nesa. Idan babu wannan ba zai saurari kowa ba. Irin shi ne sai ka samu in ya tashi hukuncin shi baya sauraron kowa. To kaga an samu matsala. Yana iya furta saki kai tsaye, dandana auren ya lalace. In ba ya sa ba kuma ya lalace, kuma su koma su gyara, a dinga maidawa, a dinga wasa da igiya aure. Duka wannan daga me? Ɗabi'u, kunyar shi da tawalu shi da mutunta mutane, kimanta mutane, da abin da ya shafi wannan mu'amala tsakanin shi da mutane. Tunda mu'amala ce za a kullawa, yanzu gida biyu ne za su haɗuwa, da gidansu da gidan ita wato yarinya. Kaga in bai da haƙuri, bai da mu'amala, za a yi ta samun saɓani kullum. To wannan su ne gwargwado ake auna addinin shi, ɗabi'un shi. Daga cikin ɗabi'u akwai sana'a, a ce mishi wace sana'a yake, nan ba laifi ba ne. In ya ce dako nike, aka bincika dakon yake kuma yana ci ya sha, zai iya riƙe ta kuma yana abin sadaki, ya samu inda zai aje ta, sai a bashi. Ba ci aka yi an ce sana'a shi ba a ce mai kuɗi, a'a, wace sana'a yake kawai shine ake so. In an ji sana'ar da yake halal ce ko haramun, in tabbas haramun ce to shikenan ba za a bashi ba, dan zai ciyar da su akan haramun. An ji bai da sana'a ba za a bashi ba. Amma akwai sana'a, akwai manufa kenan. Ba a ɗaukar nauyi a aza mutum kuma a ce bai da manufa, kaga wannan bai yi ba. Amma sana'a ko karama ce, in dai halaliya ce kuma ya mutunta ta, Allah zai ruwa mashi asiri, kuma zai ɗauki nauyin iyalin shi gwargwado. Lihin fi kuzu sa'ati min sa'ati, gwargwado zai riƙe ta. Kuma da yawa gashi nan muna gani, dan dako ne shekara ta yi 20, amma kuma ba a yin wa gidan shi 30. Mun san wasu da shekaru kuma yan dako ne, in sun samo su kawo, wani lokaci ma har sun yi wani mai riƙewa mai halin, tunda shi so yake tara su, kuma kawai buƙatar su ci abinci. To kaga wannan sai a bashi. Sai za ka dai a gurguje addini, ɗabi'u ana bincikawa gwargwado kuma ga wanda sai kewaye da mutum, kuma su su yi adalci kasa bata shi, sannan kuma kasa ɓoye wani abin da aka taimake. Amana ce, wanda ya tambaye ka irin wannan amana ce. Ka ji cewa inda ya kaza ka badawa, ya in ka san akwai wata matsala za ka ba da, to in ka san haka ne kenan shi ma kaka ɓoye mishi wata matsala. Wannan ba laifi ba ne. Mutumin ƙwarai ba ya shakka a bincike shi, bai jin haushin kuma a bincike shi. A baka dan an yarda da kai ma yahi, kar a baka dan wani abu. To wannan dai a dunkule su ne abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a duba gwargwado, a auna, sai a ba mutum aure. In ba a yi haka ba, aka duba wasu abubuwa aka hana ko aka yi dan wani abu, to za a yi nadama. Idan ba a yi haka ba, ce za a samu wato fitina da kuma wato barna. Wannan malamai suka ce ba wai sai in an ƙi auren ba a samu barna, a'a, in an ƙi kallon wannan sharɗin aka ba da, ana samun matsala. In bai da halaye zai iya wulaƙanta ta. Kamar yadda ɗaya suke kawo kuka, mu ji tsoron Allah. Da yawa akan ɗauke su a bara saboda maslaha ta duniya, kullum sai ya zagi wata da ubanta.
Da yawa sukan kawo ƙara, kuma uban ya kai matsayin bai iya cewa komi, ya riga ya saida ta kawai. In dai akwai kawai sai a ɗauka a bashi. Suna nan da yawa 'yan mata masu aure, wasu sun yi karatu, mun san su, suna kawo koke ba da za ka yi. An amma mijin magana kuma kawai an ƙara takulo mata wani bala'in ne, in ya je gida kuma sai ya ƙara akan wancan, an matsa kuma ya sake ta. Dole sai ya kamata kuka kai kallon ta kawai. Duka daga laifin uwaye ne kuma. Duka an auna sai ga cewa uban ne kawai shi ba ruwan shi. An riga an gyara mashi kawai shikenan, bai kallon makomata. Ka ɗauki wata mugunya aƙida, ka ɗauki ɗaya ka ba da saboda kawai kwadai, kuma har yanzu ba a maka arziki ba. Kuma ka ɗauka ƙara ba da wata, ka ƙara ba da wata, ba ka ɗauka wa'azi su zama abin tasai. Ko ka ɗauka ka ba wani malalaci mazinaci, tana kuka tana gai, ta rasa yadda za ta yi, a ɗauko wani dama lokaci a kawo. Kuma halayya shi ce, ba wai wani a'a, haka nan halayya shi ce kawai. Kuma ya gai ya ce ke ma ki je ki yi zaki, kina haka kike ce. Wallahi ta ce sai ya ce ki je ki yi da ke so ke ma. Ta ce ni ba mazinaciya ce. Kuma uwayen sun sani, kuma su ba su iya komi, ba kima ba mutunci. To mu ji tsoron Allah, amana ce. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Irin wannan aurakin akwai su yanzu sosai. In dai mace ya zo da wani abu shikenan kawai sai a bashi, ko ma me yake. Ƙarshe kuma ba a magana, sai a ƙyale ta yi ta wahala yarinya. Tun tana da ruhin addinin ta bari. Akwai wadda sai a hana ta karatu, a hana ta addini, sallan ma yadda ake sallah ta suna sai cika ta ƙare. Baka cuce ta ba dan Allah. Akwai su suna nan. An aka ce kawo sai kawo, sun hina an yi an yi an gaji an haƙura an bar su kawai. Amana ce ga wayanmu. Yaushe zan ɗauki amana in damƙa ma wani wanda bai ma san abin da yake ba? Dole kai iyayenka, in Allah ya kawo ta jarabawa, Allah ne ya kawo ta. Amma ganganci wannan babu uzuri cikin shi. Amma zan iya auna in iyayi na ban sani ba, gaibi wannan Allah ba zai kama ni ba. Amma da gangan saboda wani abu mai gyara ni kawai ne in bata mata rayuwa ta addininta, musamman rayuwa addini, wannan cin amana ne. Idan aka dole mu tsare wannan. Allah ta'ala ka shirya da mu.
Kawo ɓangaren abun nan, ɓangaren dai ne wannan kamar kahin a ba da wani lokaci ana ba da damar mutum ya tattauna da yarinya. Wani lokaci matsalar da ake samu sai mutum ya dibin ko an ba shi aure, ya je yana gayi shi kuma ba shi dama ne aka yi in sun daidaita da yarinya sannan a zo.
Na'am. To akwai ƙarin bayani kenan. Wasu lokuta idan mutum ya tambaya sai aka ba shi izini ya je ya ga yarinya, to sai ya ɗauka kawai an ba shi. To kuma idan ƙarshe abin bai tabbata ba sai ya ga an ba shi kuma an tada, ba a cika rabewa ba. Kenan a rabe, wato ba da izini mutum ya je ga yarinya su tattauna su fahimci juna, da kuma cewa yanzu an ba da kawai ka je ka kawo sadaki a yi aure. An riga an ba da, kaga wannan nan ma ana janyewa, an akwai wani aibi da aka gani. Musulunci bai ce dole sai an yi ba, in ba a daura ba a ce dole ba ne. In an ga wani aibi aka tada ba laifi ba ne, in dai akwai a shari'a aibi ne. Kenan an ba da izini cewa kai ka je ka ganta ta ganka gani na shari'a, an daidaita shi kenan sai mataki na gaba. To ba a ba da izinin a ganta sai in an gama yarda da shi, dama haka ne. Karan farko da ya tambaya sai a gama binciken shi a ce to je ka dawo, je hamma waiwaye ka. An gama bincike to sai a ce je ganta. Yanzu ɓangaren uwaye sun gamsu, ita ma sai in tana so. Abinda shari'a ta ce kenan. Don abu ne wanda za a yi shi a kulla alaƙar da so ake sai dai in mutuwa ta raba. Sai da haka ko ana son juna sai an yi ta haƙurƙura. To an tilasta ta saboda wata maslaha da an jira ma matsala za a samu. Sai da haka ba a tilasta mace, ba a tilasta namiji. In kun gama binciken ku, kun aminta addinin shi gwargwado ɗabi'un shi, sai ku ce to yanzu abin da ya rage ka ganta. In kun shirya shi kenan a ba mu labari sai a ga matakin gaba me za a yi. Wannan shine ƙarin bayanin. Allahu ta'ala alam.